Jam'i, wato rabe-raben jam'i yadda yake kasuwa. Akwai wawul jama'a, akwai jam'ul kisra, akwai jam'ul ƙilla, akwai ismul jam'i, akwai ismul jam'il jam'i. Har ma ya warware mana duk yadda suke.
Wani aiki kuma sabo.
Yanzu dai muna kan al'amsalatu, wannan misalai. Idan na ce habarar rijalu, a ƙa'ida jam'i ai yana ba mu wau ko? Ƙa'ida jam'i yana ba mu wau. To yanzu nan kuma ya ba mu rijalu jam'i. Kaga babu wawul jama'a kina gudu. Ya tashi daga uku zuwa inda lissafi ya tsaya. Ya ce mazajen sun zo. To wannan bayani yana nuna ba za su gaza wa uku ba, duk ƙarancinsu ba za su zo biyu ba. To ina fa'ili a wurin in akwai?
الرجال.
Su ne fa'ilin? To ina fi'ili amri a wurin da ya zo kuma? To sai ya ce fazal, mun tsallaka can gurin. Fazal mujidduna, masu ƙoƙarin sun yi nasara. Almujidduna gashi mun samu nan ma jam'i, can ma jam'i, nan da wau nan ba wau kuma. Kaga mun zo wajen wawul jama'a a nan gurin kenan.
Ƙwarai kuwa.
Na ce ƙara'atul kutuba, na karanta littattafan guda nawa kenan? Kaga da Qur'ani ya zo wajen maganar Maryam ƙasa ƙasan nan. Wa kutubi ha ɗaya ƙira'ar, wa kitabi ha ɗaya ƙira.
وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكتبه.
Rabbiha ɗaya ƙira kuma ta ce wa kutubi. Saboda duk abin da ka fassara shi zai tafi daidai, littattafan Allah ai ba ɗaya ba ne.
Ƙwarai.
Idan ka ce wa kitabihi da littafinsa, labarin ya koma littafin da ta tsinci kanta a zamanin na Allah ɗin.
Ƙwarai.
Kaga ba wani saɓanin wani al'amari a ciki. To na ce qira'atul kutuba guda nawa kenan?
Littattafai.
Daga nawa?
Daga uku abin da ya sani.
To a gaya min ɗaya da biyu, tunda wannan haka yake.
Na?
Eh, littafi ɗaya.
Akwai kitabai ne.
To.
Akwai kuma kitabu.
To idan zan ce na karanta littattafai biyu da larabci, ya zan ce?
Qara'atu kitabaini.
An yadda?
Ni ban yarda ba.
To ya za a ce?
Ba za ka
Ya za a ce?
Qara'atu kitabani.
To yanzu kai fassararka littattafai biyu sun karanta ka, shi kuma fassararsa ya karanta littattafai biyu.
Kan dai haka.
To ya fi ni.
Wane ne ba hankali?
Ya fi ni yawa.
Sannan ma mala aka faɗa sai aka ce maka.
Ai in yi kitaba ni sun zama fa'ili.
To.
Qara'atul kitabaini, na karanta littattafai guda biyu.
Na.
Ji'ituka bi kitabaini, na zo ma da littattafai guda biyu.
To na fahimta. In Allah ya.
A karamtul qadimina, na mutunta masu zuwan, mutum nawa kenan?
Jam'i.
Jam'i.
Daga uku zuwa sama. To duk inda Qur'ani ya zo, kaga zai zo ya munafiqina, ya munafiquna, kafiruna, kafirina, zalimina, zalimuna, muminuna, muminina.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
To bai ɗara wa abubuwa guda uku.
Dole zai saboda uku.
To faɗi uku.
Hmm? Daga uku abin da ya sani.
Faɗi uku. To a na ce bai ɗara wa ma'anoni uku ba da larabci.
Ma'ana.
Ma'anan nake faɗa. Dalilin da yasa yake zuwa haka bai ɗara wa dalilai guda uku ba. Wanne dalilai ne guda uku?
Fa'ili.
Misali ya muminuna, muminina, munafiqina, munafiquna, kafiruna, kafirina. Dalilai uku kawai yake sawa, waɗanne irin dalilai ne?
Fa'i.
Na bari.
In ya sani fa. Haka kamata kana ɗaukar shawara da wuri ba da haka, domin ka sani ka ki faɗa kuma.
A.
Gaskiya.
To idan aka yi ƙadimina, ko dai ya zo a ƙadiminan ya fa'ili, ina guri dai to a Ƙur'ani.
Awa ƙadiri ne ba.
Kaga da aka ba shawara shirin ya fi ka zama lafiya kenan. In kaga yayi wau da nu'ara munafiquna, to yana da alaka da me fa'ili. Idan kai yi munafiqina, yana da alaka da ɗayan abubuwa biyu, ko mafa'ulun bihi ko kuma inna ta shigo ciki. Innal munafiqina ba zai innal munafiquna ba. In ya kafiruna da iri ɗaya ne.
Innal kafir.
Ulinnal kafirina allazina, ulinnal kafirina. Kaga kenan me yasa ya kafirina kuma nan gurin?
Ko kullun kafirina.
Ko kasirina nake son ce. Idan ya kasirina, me dalilin da ya kasirina? Saboda inna ta zo.
Inna.
Idan baka ga inna ba to mafa'ulun bihi zai zo gurin. Innal mujrimina.
Fi dalalin wasu.
To saboda inna ta zo. Kaga idan fa'ili yake so ya baka to sai ka sa ido lalle zai baka wau da nu ara kenan. Sai na uku kuma in ya zo jarin wa majarur shi kuma. Sai ce mashaitu fi durqi. Na yi tafiya akan hanyoyi guda nawa?
Jam'i ne.
To guda ɗaya take?
Ɗari.
Guda biyu fa? Eh? Ban yadda ba to. Yawwa.
Ɗariƙa ne.
Rabitu anil katibina. Kaga harfin jarrin ya zo ko? To ko dai inna ta shigo ko kuma mafa'ulun bihi ko kuma harfin jarri ya shigo, in dai kaga ya danu ara ya kare. Kaga ya ce na yadda anil katibina ko na gamsu da su marubutan. Sai ya ce fazatil mujiddatu. To mujiddatu da suwa ake magana kuma su nawa ne kuma maza ne ko mata ne? Guda nawa? Ina misali a Qur'ani? Dan yi ƙasa ƙasa da ya kar ka hau sama da yawa.
Gaskiya fa.
Eh, ko kuwa?
Musulmatun.
Ya yi tsalle da wani ya gane dawo ƙasa ƙasa. Musulmatin ya kamata ya zama ko?
Sannan ba, ba zai yi saman dai.
Yawwa. Kaga asarabu in dallaka kunna an yi badilu azwaj an yi badilu ɗaya kira ko an yi badilu ɗaya kira'ar kenan.
An yubaddilahu azwajan khayran muslimatin mu'minatin.
Tin muminatin. To kaga kenan muminatin jam'i ne daga uku zuwa da yawa. Qanitatin haka.
Muslimatin.
Haka to dai ce fazar mujiddatu masu ƙoƙarin mata, masu ƙoƙari mata sun cimma nasara. Kaga nan ana maganar jam'i amma na mata. To idan kuma mai ƙoƙari mace ɗaya zan faɗa fa ya zan faɗa? Ya shi ka maimaita.
Shi ne aka maimaita ku.
Ai shi ka maimaita. A rarrafa dai. Mujiddatu masu ƙoƙari mata daga uku zuwa da yawa. Idan mai ƙoƙari ɗaya ce mace ya zan ce?
Mujiddat. Mujiddati.
To gyaran ka kaɗan ne yaran ma.
Mujaddatu ba.
Rufu a kawai zaka bayar sama.
Mujiddatu.
Yawwa.
Na'am.
Zaka cire alifin ne kawai ya tashi daga layin jam'i. A karamtul qadimati. Me yasa aka wasali ƙasa can kuma aka ce fazatul mujiddatu? Nan kuma karamtul muqadimati. Na mutunta masu zuwan mata. Ya aka yi zama wasali ƙasa? Me dalilin wasali ƙasa? Ka'idan mu akwai harfin jarri in wasali ƙasa ne. Mafa'ulun bihi ya mana fataha. Yaya aka yi nan kuma me ne?
Alqadimati.
Me yasa yi wasali ƙasa?
Na ku dai.
Murabun ilaihi.
Sannu wala.
To mutaharrika. Harka ta tafi kintace. Yanzu nan ba za a iya fitar min da mafa'ulun bihi ba kenan a gurin. Malam Nura mai kace? To mafa'ulun bihi mansubun yake yi bisa ka'ida kuma gashi nan yayi kisra, me dalili? Yawwa, jam'in mata baya fata babu guri ɗaya Qur'ani. In ya zo mafa'ulun bihi kisra zai baka.
Sannu wala Nura kaji.
Na ji wani sirri. Na ji wani sirri.
Yanzu ka taɓa ganin musulma ta mumina ta ƙanita ta, amma da ka musulmatin yanzu ka musulmatin muminatin
Allah
Wani sirri.
zai yi rufu'a zai yi kisra amma ba zai taɓa yin fataha ba ko da ya zo. Ai cewa aka yi a karamtul qadimati, na mutunta masu zuwan. To Balarabe ya san ko in ce mata ko maza, na riga na gama mata nake magana domin me? Qadimati mafa'ulun bihi ne mansubun bil kisra na'iba alal fataha, alal fatahi ta wakilci fataha ne a wurin. Raditu anil katib wakil, ai ba zai taɓa yin fataha ba mafa'ulun bihin da yake jam'in mata ba zai taɓa yin fataha ba. Raditu anil katibati kuma jam'in nan na mata ko ma a me ya zuwa Qur'ani ba ka taɓa ganin ayi alif baki ayi taguje kuma ayi wa tagujen fataha zai yi wahala ko da an samu baya wa arama.
Babu ma.
Raditu anil katibati, na gamsu da marubutan. Su waye marubutan kenan a nan guda nawa?
Mata ne da yawa.
To, Albasu bincike al asma'ul akhira, sunaye na ƙarshe fil amsalatul qism al awwal, a misali kashi na farko, kullaha jumu'un, dukkan su taro ne. Amma wa idza nazarna, in muka bincika dai muka duba ila mufradin, zuwa ƙwaya ɗaya na kullu wahidin, kowane ɗaya min ha daga ciki, wa wazanna, sai muka auna shi bainahu, tsakaninsa, wa baina jam'ihi, da tsakanin jam'insa, wajadna, za mu samu suratahu, kamanninsa, qad tagayyarat, ta canza, fil jam'i, a jam'in. Farrijalu, mazaje da muka yi misali, masalan ga misali, ai jam'un taro ne, mufraduhu, ƙwaya ɗayansa, rajulun. Wa qad tagayyara fi, ko ba haka yake ba ne arama?
Haka yake.
Wa ja'a rajulun.
Ne na ƙasar Madina.
Guda ɗayansa kenan. Yace wa qad tagayyara fihi suratun, surar ta canza daga mufrada bi kasarin ra'i, ta yi wa ra'isra, yi wa ra'isra ka gani.
Lallai.
Rijalu.
الرجال.
Ar-rijalu, da kai wa ra'isra ka koma mana jam'i, da ka dawo wa rafata to kana so kai mana magana mufradi rajulun, shine abin da yake magana a gurin. Wa fatahil jim, za kai wa jimun jin ƙarami kuma fataha, wa ziyadatul alif, tare da ƙara masa alif, ar-rijalu mufraduhu rajulun, ƙwaya ɗayansa dai shi ma mutum ɗaya ne.
Farai.
Wa ziyadatul alif, wa min ajali haza, saboda wannan dalili, wa min ajali haza tagayyur, a nan muke, wa min ajali haza tagayyur, saboda wannan dalilin, wannan canji, allazi shabbihu takhasiru shay'in, wanda yake kamanta maka yawaita abubuwa ba'da an kana sahihan, bayan ya kasance sahihan babu harfin illa.
Ba nan ake ba.
Tusamma hadhihi jumu'u, ana ambatan wannan jam'i jumu'u takasir, jam'i mai kisra. Akwai jam'ul, akwai wawul jam'i, akwai jumu'u takasir kenan. Mun fara shigowa cikin su, jam'in ya kai kala da yawa. Akwai ma ismul jam'i, mun sha bayanin sa kila tafsirwa zai iya tunawa ismul jam'i, akwai sha Qur'ani da yawa. Inda babu bari mu tafi. Wal kalimatu, kalmomi al-akhira na ƙarshe fil qismi sani, a kashi na biyu, kullu hajmu'un, dukkan su ma taro ne aidan kuma. Amma wa idza nazarna, muka sake dubawa ila mufradin, zuwa ƙwaya ɗaya na kullum min ha, kowane daga ciki, wajadnahu, za mu same shi ya dullu ala muzakkarin, yana nunin akan zunzurutun maza. Wajadna suratahu, za mu samu kamanninsa salimatan, lafiyayyen kama ne, ma'ana ba harfin illa, lam ta tagayyar fil jam'i, bai canza a jam'in ba. Wa inna ma zida alaiha wawun, zida, ina so a yi min wannan bayanin, na taɓa yin sa filla filla. Aka Qur'ani yakan ce ƙala ko yakan ce ƙala, yakan ce ƙalu, yakan ce ƙila, akan ce ja'a, akan ce ja'a, akan ce ja'u, akan ce ji'a, akan ce zada, akan ce zadu, akan ce zida.
Ƙwarai ku.
To meye zida, meye ƙila, meye ji'a?
Zida. Kamar me kake nufi a ciki?
Kamar an ce mafa'ulun bihi ne ko mafa'ulun bihi ne ko mabani lil ma'lumi ne.
Wannan hima wani lil majhuli.
Yau baka zama majhulun ba kenan.
Ƙwarai ku.
To me bambancin sa da kutila?
Eh?
Kutila fa mabanin menene?
Shi ma mabani lil majhuli.
To ya aka yi nan ya zida, nan ya kutila?
Ai kaji.
Eh?
Sai ka dai zo ga jamila ake so.
Ai kaji.
A'a ne ma wani.
Ai na yi ƙoƙari.
To duk fi'ili ma bi, duk fi'ili ma bi mai harafi uku kuma tsakiyarsa alif baki ne, in an zo mabani lil majhuli qala, harafi nawa ne?
Ba ƙarami ba ba da.
Harafi nawa ne?
Uku ne.
Na tsakiya me?
Alif.
Mabani lil majhuli zai zama kila. Ja'a harafi nawa ne?
Uku ne.
Na tsakiya alif baki zai zama ji'a. Zada harafi nawa ne?
Uku ne.
Na tsakiya alif baki zai zama zida. Nala harafi nawa ne?
Uku.
Mabani majhuli zai zama nila.
Na'am.
Kana sake jarabawa ta ran kuma ka ce ba haka ba.
Ya ce ai abin ba a gane ba.
Zida alaiha, an yi ƙari. Kaga in na zo nan ba zan ce ya yi ƙari ko ta yi ƙari ko sun yi ƙari ko kun yi ƙari ba, domin ban fassara bayanin ba. Zida alaihim, alaiha, an yi ƙari da sigar mai kenan?
Mabani
Bani ne majahuli.
Mabani lil majhuli. An yi ƙari alaiha akan tawawun, an ƙara wa nunun da nu'ara. Majidduna yake magana fa.
Yace fil akir a ƙarshe, kama fil misalil awwal, kamar da yake a misali na farko, au ya wa nunun, ko ya ara ko ya da nu ara, kamar misali qadimina, katibina, ko a ƙara ya da nu ara. Me yasa ake haka? Kama fil misalai akiraini, kamar yadda yake a misalai biyu na ƙarshe. Min ajali zalika, saboda wancan dalili, yusamma kullu wahidin, ake ambato kowane ɗaya min hadil jumu, daga cikin wannan jam'i, jam'u muzakkar salim, jam'i na maza saliman wanda bai ƙare da harful illa ba. Idan aka ce wannan jam'ul muzakkar ne saliman ko kuwa za a jaraba wata ran, wai za ta amanna mufradan, idan muka yi la'akari da mufradin kullum min hako ne daga ciki, ko na tsallake ne?
A'a. Wai za na zarna ila kalimat.
Wai za na zanna ila kalimatul akira, idan muka duba zuwa ga kalmomi na ƙarshe fil qismin salisa a kashi na uku, wajen ha aidan za mu same ta kuma jumu'an, shi ma dai taro ne. Amma wai za ta amanna mufrada kullum minha, idan muka yi la'akari da ƙwaya ɗayan kowanne daga ciki, wajadnahu, za mu same shi yadullu ala mu'annasin, yana nuni akan wannan fa harkan mace ce. Wajadna suratahu, za mu samu kamanninsa salimatan, shi ma din dai ba ya ƙare da harfin illa ba, lam ta tagayyar fil jam'i, bai canza daga jam'in ba, saboda jam'in na mata duk inda muka samu alif baki ta guje ta biyo baya, to labari ya tafi can kenan. Wa inna ma zida alaiha, ita ma an yi ƙari akan ta na alif, kaga alif din ba, wa ta'un da ta guje fil akiri a ƙarshe. Wa min ajali zalika, dan haka yusamma kullu wahidin, ake ambatan kowane ɗaya min hadhihi aljumu'i, daga cikin wannan jami'i, jam'u muannas saliman, taro na mata saliman wanda babu harful illa. Alqaidatu rabi'a wal kamsun, ƙa'ida ta 54, yan qasimul jam'u, ya ce ka lura fa taro yakan rabu ne salasata kasamin, kashi uku a nan gurin. Akwai jam'u takasir, akwai jam'u muzakkar salim, akwai jam'u muannas salim. To wa zai tantance mana jam'u takasir, jam'u muzakkar salimun da jam'u muannas salim?
Jamu takfir.
To yayi misalin sa yake a cikin Qur'ani za ka kawo mun?
Hmm.
A cikin Qur'ani za ka kawo mun?
Ar-rijalu.
Karo mun ɗaya a cikin Qur'ani. Ƙara mai yaran matan da ya cije. To ai sai ai kishiyoyinsu ba, annisa'u ko?
Wallahi.
Ai sai ai kishiyoyinsu a zauna ko? Fa jam'u takasir, ya ce jam'i na takasir mai kisra ma dalla ala akasar min isnaini, abin da yake nuni fiye da abubuwa biyu bi ta gairi suratul mufradi, tare da canza ta hanyar canza surarsa ta ƙwaya ɗaya, rajulun rijalu. Wa jam'ul muzakkar salimun ma dalla, shi kuma jam'i na maza salimun lafiyayye, ma dalla ala akasar min isnaini, abin da yake maka nuni akan fiye da biyu, bi ziyadati wawin, ta hanyar ƙara wawa nunin da nu'ara, aw ya ko ya wa nunin da nu'ara fi akiri a ƙarshen sa, in ya zo fa'ili mafa'ulin bihi, ko kuma in ya zo jarin wa majarrur kenan. Wa jam'ul muannas salim, jam'i na mata lafiyayye wanda babu harfin illa, ma dalla ala ƙasar min isnaini, abin da yake nuni akan fiye da abubuwa biyu, bi ziyadati alifin wa ta'in, tare da ƙarin alif da ta alif da kuma taguje fi akirhi a ƙarshen sanan darasin ya ƙare.
Alhamdulillah irin
Yawwa mu'minatu.
Mana?